Shugaban ƙasar Pakistan Dr. Arif Alvi ya karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin limaman masallaci mai alfarma na Makka, wato Al-Sheikh Abdullah bin Awad Al-Juhani, wanda ke ziyara a ƙasar. Shugaban ƙasar ta Pakistan ya yi godiya ga taimakon da Saudiya ke baiwa ƙasarsa domin farfaɗo da tattalin arzikinta da ke cikin mawuyacin hali. A nasa ɓangaren, babban limamin haramin Makka ya yaba da kyakkyawar tarbar da ya samu, ya kuma isar da saƙon fatan alheri na Sarki Salman zuwa ga al'ummar Pakistan. Jakadan Saudiya a Pakistan Nawaf bin Sa'id Al-Maliki da wasu manyan jami'ai ne suka hallara yayin wannan taro da ya gudana. Majalisar Ƙasar Masar mai cike da goyon bayan shugaban ƙasar Abdul Fattah al-Sisi na shirin tattaunawa kan yiwuwar gyara kundin mulkin ƙasar domin baiwa shugaban damar zarcewa akan karagar mulki har shekara ta 2030. A ƙa'ida, wa'adin mulkin al-Sisi zai ƙare ne shekara 2 nan gaba, sai da bayan watanni da gabatar da ƙudurin gyara sashe na 140 na kundin mulkin Masar tare da yin muhawara tsakanin 'yan majalisa, a yanzu an amince da duba yiwuwar gyaran fuska ga sashen. Shugaba al-Sisi ya ɗare kan mulki ne bayan juyin mulki ga zaɓaɓɓiyar gwamnatin 'yan uwa musulmi ƙarƙashin Muhammad Mursi, inda daga bisani a shekarar 2014 ya tsaya takarar da ya lashe, sannan ya zarce a shekara ta 2018 bayan ya samu kaso 95 na ƙuri'a. Hukumomin da ke kare haƙƙin ɗan adam da dama ne suke caccakar gwamnatin al-Sisi saboda zarginta da ake da take haƙƙoƙin jama'a da kuma mulkin danniya. A karon farko tun bayan juyin mulkin da Husawa 'yan tawaye masu samun goyon bayan ƙasar Iran suka aiwatar a ƙasar Yaman, Majalisar Wakilan ƙasar ta yi zama a garin Siyun da ke lardin Hadramaut. An zaɓi Sultan Al-Burkani a matsayin shugaban majalisar. Zaman majalisar ya samu halartar jami'an diflomasiya na ƙasashen waje da jami'an tsaro. Wannan ci gaba na ƙara nuna namijin ƙoƙarin da dakarun ƙawance ƙarƙashin jagorancin ƙasar Saudiya ke yi a Yaman. A wani labarin kuma, mai magana da yawun sojojin ƙawancen Kanar Turki Al-Maliki ya ce sun samu nasarar harbo jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami da dama wanda Husawa ke harbawa kan wasu yankuna na ƙasar Yaman domin ba da kariya ga fararen hula a ƙasar. Ƙungiyar Dattawan Arewacin Najeriya ta yi kakkausar suka ga gwamnatin Shugaba Buhari, inda ta zarge ta da gazawa wurin samar da tsaro ga wasu yankunan Arewa, lamarin da ƙungiyar ta ce gazawa ne a ɓangaren gwamnati. Shugaban ƙungiyar Farfesa Ango Abdullahi ne ya bayyana haka bayan kammala wani taro a Zaria. Shugaban ya ce akwai ƙalubalen tsaro a jihohin Zamfara, Kaduna, Katsina, Niger, Benue, Taraba da kuma jihar Filato, amma gwamnatin ba ta ɗaukar ƙwararan matakan kawo ƙarshen su. Baya ga suka ga gwamnatin tarayya, ƙungiyar dattawan ta soki sauran gwamnatoci a matakai daban-daban na rashin ɗaukar matakan shawo kan talauci da ake fama da shi a arewa, baya ga koma bayan ilimi da yankin ke fama da shi da kuma hare-haren 'yan Boko Haram. Taron shugabannin ƙasashen Sahel da aka fi sani da CEN-SAD wanda ya gudana a ƙasar Chad ya mai da hankali akan halin da ake ciki a Sudan bayan juyin mulki. Shugaban Chadi Idris Deby Itno ya nuna cewa rashin kwanciyar hankalin da ake ciki a Sudan zai iya haifar da rikici kan iyakokin ƙasar da ma ƙasashe makwabtanta. Saboda haka ya yi kira ga ƙasashe mambobi da sauran masu ruwa da tsaki a lamarin ƙasar Sudan da su taimaka wurin magance barkewar rikicin wanda ba a san ƙarshen sa ba. A nata ɓangaren, jam'iyyar NCP ta hamɓararren shugaban Sudan ɗin ta yi Allah wadai da juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi, inda ta ce juyin mulkin ya saba kundin tsarin mulkin Sudan. Sannan jam'iyyar ta yi kira da a gaggauta sakin mambobinta da ake tsare da su yanzu haka. Ƙasar Malaysia ta mayar da martani ga sanya ta da Amurka ta yi a jerin ƙasashe da ke da hatsari ga masu yawon buɗe ido, inda Amurka ta ja kunnen 'yan ƙasarta kan kai ziyara ƙasar ta Malaysia. Ma'aikatar harkokin wajen Malaysia ta ce kashedin na Amurka ba zai yi wani tasiri ba, saboda Malaysia ba ta da barazanar ta'addanci ko garkuwa da jama'a, domin gwamnatin ta na ɗaukar ƙwararan matakai na kariya ga baƙi. Ƙasar Amurka ta sanya ƙasashe guda 35 jerin ƙasashe masu hatsari akan yawon buɗe ido, kaɗan daga cikin ƙasashen hadda Malaysia, Afghanistan, Iran, Iraki, Najeriya, Kenya, Turkey, Venezuela, Syria da kuma Yaman. Sojojin Najeriya sun halaka 'yan bindiga masu yawa a ƙauyen Tsanu da ke ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi. Sojojin sun yi wa ƙauyen ƙawanya ta yadda suka hana 'yan bindiga tserewa. Mutanen garin sun tabbatar da aukuwan wannan lamari, inda wani ganau ya ce sojojin sun kama mutane huɗu daga cikin 'yan bindigar, inda daga bisani wasu 'yan bindigar suka samu tserewa da raunuka a jikinsu. Daga cikin waɗanda aka kama har da wani mai shagon magunguna da aka fi sani da kemis, wanda shi ke samarwa da 'yan bindigar magunguna. Kawo yanzu dai mai magana da yawun sojojin Manjo Clement Abiade ya ki cewa komai kan lamarin, saboda a cewarsa har yanzu aikin da suke yi bai kammala ba. A kwanakin baya, jaridar Premium Times ta yanar gizo ta kwarmata labarin cewa 'yan bindiga na kai komo da muggan makamai a ƙauyen Tsano da wasu ƙauyukan ba tare da jami'an tsaro sun ɗauki wani mataki a kansu ba.